الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الحدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة دلالة. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa matasa na wannan anguwa ta Federal Lowcost, jihar Bauchi, Najeriya, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan yammaci ta Alhamis 19 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda yake daidai da 8 ga watan Januwari 2026. Kamar yadda muka saba, mukan gabatar da karatu a daidai wannan lokaci a cikin wannan littafi mai albarka, Tashilu Ta'limu Tauhid min Aqidati A'immatil Arba, hanya mai sauƙi na karanta da tauhidi a bisa aƙida na mazahibul arba, waɗannan manya-manyan malamai guda huɗu. In ba manta ba, a wancan sati mun tsaya yadda malam yake tambaya cewa fa idza qila laka ma a'zamu dhanbin usiya bihi Allah, wani irin laifi ne mafi girma da aka saba wa Allah da shi? Idan aka tambaye ka wani laifi ne a duniya aka taɓa saba wa Allah mafi girma, malam ya ba mu ansa cewa faqul ashirku a'zamu dhanbin, shirka shine mafi girman laifi da aka taɓa yi wa Allah. Mafi girman laifi da aka taɓa yi wa Allah shine shirka wa Allah Maɗaukakin Sarki. So yaushe aka fara shirka? Yaushe rayuwar ɗan adam ya fara samun karkata har aka fara shirka wa Allah Maɗaukakin Sarki? An fara shirka wa Allah Maɗaukakin Sarki a lokacin da wasu manya-manyan bayin Allah da Allah ya ba mu labarinsu a cikin suratun Nuh, malamai ne masu da'awa, mutanen kirki, waliyan Allah, suka yi wa'azi, suka yi gwagwarmaya. Ƙarshe bayan rasuwansu, almajiransu suka ce to ya kamata mai dai hana kowane malami cikin waɗannan malamai ɗin aje a kafa hotonsa a masallacinsa. Idan aka kafa hotonsa a masallacinsa, sai ana tunawa da shi, ana masa addu'a. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Waɗannan malamai su nawa ne? Su biyar. Waɗannan malamai bayan Allah ne na ƙwarai, amma sai aka ce to a je masallatansu a kafa hoton kowa cikinsu, sai ana tunawa da shi, ana masa addu'a. Su da manufan tunawa a masa addu'a suka yi, amma shaiɗan ne ya yi nasara a kansu. Ashe shaiɗan yana da wani manufa a kansu. Don haka bayan sun yi wannan aiki, kowane malami aka zo aka kafa a masallacinsa. So bayan tafiya ta yi tafiya, jahilci ya ƙaru, ilimi ya yi baya-baya, sai shaiɗan ya zago ya ce ma 'ya'yansu, kun ga hoton maluman nan? Ai su ne allolinku, su ne ababen bautanku, su ne mahalittanku, kar ku bauta wa kowa sai su kaɗai. Allah yake cewa wa qalu, har cewa suke yi, la tazarunna alihatakum, kada ku yadda ku bar bautan allolinku.
Wala tazarunna waddan, su waye allolin? Waɗannan malamai ɗin. Wala tazarunna waddan, kar ku bar bautan wadda. Wala suwa'a, kar ku bar bautan suwa'a. Wala yagusa, kar ku bar bautan yagusa. Wa ya'uqa, da ya'uqa, wa nasara, haka nasara. Waɗannan malamai sai aka fara bautansu. Shi yasa malamai suka ce mafi sharrin hoto a duniya shine hoton malami. Hoto haramun ne a musulunci, amma mafi tsanani, mafi bala'i, mafi sharri shine hoton malami. Shi yasa malamai suke kawo shi a babin aƙida, saboda hoton malami idan ka gan shi sai ka ji wani abu a ranka. Idan kana son malami sai ka ji, idan ka ga hotonsa kaman ka sumbance shi, kaman ka rungume shi. Yanzu yau da a ce akwai hoton Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya za mu yi? A ce wannan hoton na manzon Allah ne, kuma mun san hotonsa ne, ai sai an cinye hoton, ko ba haka bane? Wajen a bauta masa. Amma saboda musulunci ya tsaftace Annabi, Allah madaukakin sarki ya kare manzon Allah, bara a bauta masa ba, sai Allah ya hana hotonsa. Manzon Allah ya haramta hoto, Allah ya haramta hoto. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la tadkhulul mala'ikata baitan fihi kalbun aw sura. Duk gidan da akwai hoto ko kare, mala'ikun rahama ba sa shiga gidan. Sai dai mala'ikun azaba, mala'ikun mutuwa, mala'iku masu kawo azaba ko bala'i, to irin waɗannan da su iya zuwa, amma mala'ikun rahama ba za su shiga ba. Allah ya kare mu. Waɗannan bayan Allah su ne fa Annabi Nuhu ya zo ya fara wa'azi. Annabi Nuhu ya zo ya fara wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi cewa menene? A bar bautan waɗannan alloli guda biyar ɗin. Waɗannan mutane da aka manna hotunansu aka ce alloli ne, saboda ana tunawa da su. Annabi Nuhu ya yi wa'azi. Allah ya ce, walaƙad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama fa akhazahum at-tufan wa hum zalimun. Allah ya ce sai da ya shekara 1000 ba 50, ba dare ba rana wa'azi yake. Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara. Annabi Nuhu yayi wa'azi, su duke shi, su zage shi, su ci masa mutunci, a ɗaure shi, a ce mai mahaukaci, ba abin da ba faɗa ba, akan kawai a bar bautan wani wanda ba Allah ba. Yanzu masu sa hoton Inyasi a jikin motocinsu, da masu sa hoton Inyasi a jikin mashinansu, da masu sa hoton Inyasi a wuyansu, tsammaninsu shine idan sun shiga bala'i ya kare su, ko idan da hoton a wuyansu, hoton zai tsare su. Wata rana wani mai mota ya gangaro a hawan fanshanu na hanyar Jos, yana gangarowa, yana gangarowa, mota tana tangal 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 tangal, da ta kife da su. Kawai sai Allah ya kare su, sai mota ta tsaya cak. Sai ya ce, alhamdulillah shehu, mun gode shehu. Ya ce ai jikin motar nan akwai hoton shehu, na san bara mu faɗi ba. Kun ga wa ya tsare su a tunaninsu? Shehu. Wa ya tsare su a tunaninsu? Shehu. Amma wa yake tsarewa? Shehu na iya tsarewa? Inda yana iya tsarewa dai bari ya mutu. Shehun fa shi ma jinya yayi, yayi ciwo ya warke, yayi ciwo bai warke ba, ya mutu da cutan basir. Idan da misali zai iya ba ma kansa lafiya, me yasa bai warke ba? Me yasa bai warkar da kansa ba? Ba sai ya kare kansa ba. Don haka wa yake ba da lafiya, wa yake ba da kariya? Allah. Allah shi kaɗai za mu riƙe, shi kaɗai za mu dogara, shi kaɗai za mu roƙa idan muka shiga bala'i. Idan ka shiga bala'i ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko ƙaya ka taka sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Allah zai baka lada, kuma Allah zai baka lafiya. In abunka ne ya bata, kai inna lillahi. Idan ka shiga bala'i na tsorata ka ce hasbunallahu ko hasbiyallahu, Allah zai baka kariya. Amma kar ka kira shehu, kar ka kira Inyasi, kar ka kira Tijjani, kar ka kira Shehu Usmanu, kar ka kira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ma manzon Allah ba a kiransa, shi ma manzon Allah ya rasu. Manzon Allah abun bauta ne? Ba abun bauta bane. Shi yasa Sayyidina Abubakar ya ce man kana ya abudu Muhammadan. Lokacin da manzon Allah ya rasu, hankalin sahabbai ya tashi. Sayyidina Umar ya dawo ya buɗe kabarin, ya buɗe mayafi da aka rufe manzon Allah, ya ga manzon Allah, hankalinsa ya tashi. Ya dawo ya ce jama'a, manzon Allah bai mutu ba, Ya zara takobi a masallaci, ya ce duk wanda ya ce manzo Allah ya mutu sai na filla kansa. Manzo Allah ba mutuwa yi ba, ya je karɓo wani saƙo ne, la'alla ya bacci yake yi, kar kowa ya ƙara ce manzo Allah ya mutu. Saboda ya rikice, kafansa baya iya ɗaukansa. Sayyidina Abubakar ya shigo masallaci, ya ce ala risilika ya Umar, Umar sauka, kwantar da hankalinka, zauna, saurara. Umar ya ƙi saurarawa. Ala risilika ya Umar, sauka Umar, Umar sauka. Umar ya ƙi saboda ya shiga damuwa. Sayyidina Abubakar ya fara kutubatul hajja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu zuwa ƙarshe. Da ya gama kutubatul hajja sai ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Wanda yake bautan Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ya mutu. Idan bautan Annabi Muhammadu kake, to ya mutu. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu. Wanda yake bautan Allah ya sani Allah rayayye ne, baya mutuwa. Allah rayayye ne, baya mutuwa. Allah yana mutuwa? La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Ko gyangyaɗi Allah baya yi. Wata rana akwai wani athar, Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake tambaya cewa ya Ubangiji, me yasa baka bacci? Ce ya Musa, idan nayi bacci ai komai na duniya zai rikice, sammai da ƙasai da aljanna da wuta da komai da komai da su rikice. Sai ya ce amma ya Musa, ga kwai, riƙe wannan kwai din. Annabi Musa yana riƙe kwai din da Allah ya bashi ajiya, kawai sai bacci ya kama shi, sai faɗi. Sai ƙoyin ya fashe. Sai Allah ya tada Annabi Musa ya ce ya Musa, ina abin da na baka ajiya? Ya Ubangiji, bacci ya kama ni ya faɗi, ya fashe. Sai to haka duniya take, inda nan yi bacci da komai zai ruguje, zai dagargaje, zai faɗi. Shi yake riƙe da sammai da ƙasai a hannunsa, shi yake riƙe da rayuwarmu da duk abin da yake gudana a duniya. Saman nan fa da kuke ganin ta haka take yawo a duniya, haka take rawun fa, ba wani abu ba ne ya riƙe ta, haka take, shi ya riƙe ta. Idan ya ga dama ya sake ta, shikenan. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga shirka. Don haka Allah madaukakin sarki, Annabi Nuhu yayi wa'azi, yayi wa'azi akan waɗannan malamai ɗin a bar bautansu, aka ce sam su ne alloli. Ƙarshe Annabi Nuhu ya ce qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum, kai har ma suna toshe kunnuwansu, fi azanihim, a cikin kunnuwansu, wastagashaw siyabahum, wastagashaw siyabahum, suna sanya tufafinsu a cikin kunnuwansu, wa asarru wastakbaru istikbara, suka doge, suka dage, suka yi girman kai. Annabi Nuhu daga ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ce masa fa ba fa wanda zai ƙara imani a cikin mutanenka, kama kwantar da hankalinka. Wasna'il fulka bi a'yunina, ka je ka haɗa jirgin ruwa, za mu halakar da su. Allah, ba za su ƙara imani ba, ba za su ƙara imani ba ya Allah. Allah ya ce ba za su ƙara imani ba. Lan yu'minu min qaumika illa man qad amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ba wanda zai ƙara imani sai dai waɗanda suka yi, kuma ‘yan kaɗan ne suka yi imani. Annabi Nuhu ya fishi, ya ce rabbi la tadhar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ya Allah, ka dagargaza waɗannan mutanen, ya Allah, ka halakar da su. La tazar alal ardi min al kafi, kai ya Allah, gidansu ma kar ka bari, gidajensu ma ya Allah, ba fa su kaɗai ba, har gidajensu kar a halakar ya Allah. Saboda ya fusata, Allah kuma yana karɓan addu'an bayansa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce lokacin da ya kira ni, Allah ya ce sai muka ce ma ruwa, buɗe ƙofofinki na sama, buɗe ƙofofinki na ƙasa. Allah ya ce ruwa ya taso, aka musu ambaliya na ruwa, aka shanye su, kowa ya halaka. Akwai ɗansa guda ɗaya, Kan'ana, kamar yadda malaman Isra'iliya suke kawowa cewa wannan ɗansan har ma ya yi ta buliya, ya zo kusa da jirgin baban, ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, ya kai ɗana, zo ka hau jirgin nan, kar ka zamo cikin kafirai. Ya ce qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Ya ce qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Ya ce yau ni fa dan je na hau wancan dutsen ne dan tsira.
Yace ba abin da zai tsiratar da kai fa yau daga wannan ruwa ta halaka sai wanda kawai Allah ya tausaya masa. Kawai sai igiyar ruwa ta zo ta raba tsakaninsu, sai ya halaka. Annabi Nuhu ɗansa ya halaka saboda bai imani da shi ba. Saboda in babanka malami ne sai kai baka bin Allah, wuta zaka je. Mijinki malami ne, baki bi Allah ba, wuta zaki je. Babanki annabi ne, baki bi Allah ba, wuta zaki je. Duk yanda kake da alaka da mai addini, ko da annabin Allah ne, idan baka yi aiki na addini ba, ba za ka samu aljanna ba, ƴan uwa. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Fatimata binti Muhammadin, salini min mali ma shi'ti, la ugni anki min Allah shay'a. Ya Fatima ‘yar Annabi Muhammadu, tambaye ni duk abin da kike so na dukiya, zan baki, amma ki sani ba zan iya amfanar da ke komai daga Allah ba, ba abin da zan iya miki. Don haka idan ka ce son manzon Allah kake kaɗai baka bin sunnansa, wuta za ka je. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da sunnoninsa, ya ce a cika gemu, a ɗaga tufafi, mata su sa hijabi, a yi sallah irin nasa, a yi azumi irin nasa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma asfala min alka'abaini min idarin fa fin nari. Duk wanda ya bar wandansa ya wuce idan sawuna, nan idan sawun, in dai wandanka ya wuce idan sawu, to wannan idan sawun sai an sa shi a wuta ranar kiyama. Don haka kar ka yadda wandonka ya wuce idan sawu. Duk wanda wandonsa ya wuce idan sawu, ranar kiyama sai Allah ya azabtar da wannan wajen, sai an sa wannan wajen a wuta. Don haka idan ka sa wandonka ya ma yawa nannaɗe, idan ka samu dama je ka yanke a rage maka. Taka wando haramun ne. Ma asfala min alka'bayn min izarin fa fin nari. Duk wanda yake taka wando dan wuta ne. Allah ya kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunne akan wasa da sunnoninsa da bin umarninsa. Duk wanda ya saki hanyarsa ya taɓe. Ba fa iya son sa ake yi ba. Iya son manzon Allah baya kai ka wuta, sai ka hada da aiki. Inda son manzon Allah yana kai mutum aljanna ba aiki, da son manzon Allah ya kai Abu Ɗalibi aljanna. Abu Ɗalibi ya so manzon Allah, ya ba da kariya wa manzon Allah, ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duk da haka da ya mutu yana shirka wa Allah, ina ya tafi? Wuta. Cewa yake, fa wallahi ma wasalu ilayka bi jam'ihim hatta uwassilu bi turabi dafina. Wallahi ba wanda ya isa ya taɓa ka a cikin Qurayshawa, ba wanda ya isa ya ci mutuncinka har sai ran da aka lulluɓe ni a kabari. Amma Abu Ɗalibi duk da kariyan da ya ba manzon Allah, aka sa mai takunkumi na shekaru aru aru, amma duk da haka ya shiga aljanna. Manzon Allah ya ce an nuna masa baffansa a cikin wuta, amma iya nan aka sa shi a wuta, duk sauran jikinsa yana waje. Amma saboda tsananin zafin jahannama, ƙwaƙwalwansa tana tafasa, tana zuba kamar ruɗe. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu daga shiga wuta. Don haka Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya yi addu'a aka halakar da su. Don haka sa hoton malami a masallaci bala'i ne, sa hoton malami a riga bala'i ne, sa hoton malami a mashin bala'i ne, sa hoton malami a mota bala'i ne, rataye hoton malami a ƙirji bala'i ne. Duk wani abin da ya haɗa ka da hoton malami, ko a waya ne, idan kana kallon hoton malami kana so ka goge, saboda hoton malami bala'i ne. Allah ya kare mu. Don haka ashirku a'zamu zambin usiya bihi Allah. Shirka shine mafi girman laifin da aka saba wa Allah da shi. Mun karanta wannan ayan a wancan satin, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Isra'ila i'budu Allaha rabbi wa rabbakum, rabbi wa rabbakum, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Lalle Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wasu sun ce masa shi Allah ne, Kiristoci kenan. Allah ya ce duk wanda ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne, arne ne, kafiri ne, mushriki ne, ɗan wuta ne. Wa qala al-masihu, shi Annabi Isa da kansa ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku ’ya'yan Isra'ila. Idan ka ji an ce banu Isra'il, ana nufin ’ya'yan Annabi Yaqub, ɗan uwan Annabi Yusuf ɗin nan. Ibudullaha rabbi wa rabbukum, ku bauta wa Allah Ubangijinku kuma Ubangijina, Ubangijina Ubangijinku.
Innahu man yushrik billah. Annabi Isa ya ce duk wanda ya shirka wa Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya haramta masa shiga aljanna. Wa ma'awahu nar, Allah ya sanya makomarsa ita ce wuta. Wa malil zalimina min ansar, azzalumai ba su da mai taimakon su. Allah ya kare mu. Ƴan uwa, kar ku yi shirka. Matasa, kada ku yi shirka. Ku kyamaci shirka. Kar ku yi mu'amala da shirka ta ko ina. Sihiri ne, ka je ama duba ne, ka je ama ƙuduri ne, ka je ama kara-kara ne, da duk wani abin da ama nau'i na tsubbu. Wallahi duk wanda ya mutu yana yi mushriki ne, dan wuta ne. Allah ya kare mu. Malam ya ce wa shirku, ma'anan shirka, an yaj'ala ahadun niddan min malakin, shine wani ya sanya kishiya wa Allah. Wannan kishiya ɗin mala'ika ne, ko da mala'ika Jibrilu ne, ka kira shi lokacin da ka shiga bala'i, ka ce ya mala'ika Jibril, ya Jibril, ka taimake ni, ka yi shirka wa Allah, wuta da ka je. Haka idan ka ce ya Rasulallah, ka taimake ni, ka yi shirka, wuta da ka je. Ya Mika'il, taimake ni, ka yi shirka wa Allah, wuta za ka je. Ya Israfil, taimake ni, wuta za ka je. Ya Malakul Maut, taimake ni, wuta za ka je. Idan an shiga bala'i, wa ake kira? Allah. Fa iza rakibu fil fulki da'awu Allah mukhlisina lahu dina falamma najahum ila albarri idza hum yushrikun. Allah ya ce arnan dama in suka shiga bala'i Allah suke kira. Don haka ba a kiran kowa sai Allah. Aw rasulin, ko wani manzo, ka kira manzon Allah, ka zo faɗuwa ka ce ya Rasulallah, subhanallah. Ballantana ka kira wani ƙato ka ce Inyasi, Shehu Tijjani, Gausu, inna lillahi wa inna ilaihi, dan anti, ka zamo arne original one. Allah ya kare mu. Aw malakin aw rasulin, ko ka kira wani manzo, aw waliyin, ko ka kira wani waliyin Allah irin su Shehu Usmanu, aw waliyin yad'uhu, ko ka kira wani waliyin Allah, aw yarjuhu, ko kuma kai kwaɗayin wani abu a wajensa bayan ya mutu, aw yakhafuhu, ko kuma ka ji kana tsoronsa bayan ka mutu, kana tsoron mushe, mutumin da ya mutu ba zai iya ma komai ba, aw ya tawakkalu alaihi, ko ka ji kana dogara zuwa gare shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare mu da masu bautan kabari. Kabarin da aka binne a Bauchi, Allah ka kare mu da bautansa. Allah ka raba masu bautan kabari da bautan kabarin Bauchi. Allah ka kare mu da bautan kabari a Bauchi. Allah ka kare mu da bautan kabari a Bauchi. Allah ka kare mu da bautan kabari a Bauchi. Wanda ya mutu an je an binne shi a masallaci, an kawo shi wajen da ake bautan Allah, me ake nufi? So ake shi ma bauta masa? Wajen da ake bautan Allah ka zo ka sa wani ƙato shi ma a bauta masa? Allah ya kare mu. Aw yad'uhu aw yakhafuhu aw yatawakkalu alayhi, ko ka dogara zuwa gare shi. Aw yargabu ilayhi min dunillah, ko kana kwaɗayin ya baka wani abu koma bayan Allah. Aw ma Allah, ko kuma tare da Allah, kana roƙonsa, kana roƙon Allah. Aw yasrifu lahu shay'an min anwa'il ibadati, ko ka masa wani nau'i na ibada. Duk wanda ya haka ya shirka wa Allah madaukakin sarki. Don haka shirka wa Allah madaukakin sarki shine ka kira wani idan ka shiga bala'i, ko kake shiga wani buƙata, ko kana tsoron wani, ka kira wani shehi ko wani gausu ko wani waliyi ko wani malami ko wani rasul jarima, ko ma ba ka kira, ka yi shirka wa Allah. Allah ya kare mu. Allah ya kare mu da bautan kabari. Allah ya kare mu da bautan wanda ya mutu. Allah ka kare mu da bautan mai mutuwa. Dan ka bauta wa ɗan adam ɗan uwanka, ba abin bare ji ka ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. In kun kira su ma ba sa ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ka je kabarinsa ka ce ya Rasulullah, ka ban haihuwa, baya ji. Manzon Allah bare ji ka ba. Me manzon Allah yake ji? Salati. Idan aka masa salati ko addu'a yana ji. Mala'iku suna gaya masa wani dan wane ya masa addu'a. Kana zuwa kabarinsa ka ce assalamu alayka ya Rasulullah, za a gaya masa cewa wane dan gidan wane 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 daga waje kaza ya zo ya ma addu'a. Amma idan ka je ka ce ya Rasulullah, ba na haihuwa, ba zai ji ka ba.
Saboda Allah ya ce, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Duk kiran da za ku yi ma waɗanda suka mutu, wallahi ba za su ji ku ba. Walau sami'u mastajabu lakum. Kai ko da sun ji ma ba za su iya ansa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Ranar alkiyama da su yi hannun riga da ku, da su kafurce ma shirkan da kuka musu. Don haka bautan wani wanda ba Allah ba wahalan banza ne. Ka bauta ma wani ƙato wanda yake kashi, yake fitsari, yake cin abinci, yake rashin lafiya, yake mutuwa, ka bauta masa, ka yi bautan banza. Ka nemi alfarmansa, ka nemi alfarman banza. Wa ake bauta? Wa ake kaɗaitawa? Wa ake neman taimakonsa? Wa ake neman agajinsa? Annabi sallallahu alaihi wasallama, mushirkan duniya suka haɗu masa, suka kewaye garin Madina. Aka kawo masa labari, shi da sahabbansa, aka ce masa, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Allah ce fazadahum imana. Kace mutanen duniya, mushrikan duniya sun kewaye ku, suna so su kashe ku. Allah ya ce fazadahum imana, hakan sai ya ƙara musu imani. Kun san me suka ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu, kuma shine abin dogaron mu. Kun san me ya faru? Annabi ya ce, to ya za mu yi? Waɗannan arna sun mana yawa, in suka shigo Madina za su iya cutar da mata, za su iya cutar da yara. In aka fara yaƙi da su, sun fi yawan mu, amma mun dogara ga Allah. Me ya shawarin ku? Yake gaya wa sahabbansa. Salman al-Farisi ya ce, to ya Rasulallah, ni tsohon mayaƙi ne. Garin Madina muna da ba zai iya tsallakawa ba. Aka samu wani dutse da lokacin da ake tono, aka yi aka buga ana so a fasa, aka gagara. Manzo Allah ya ce a bashi waje, sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya karɓa guduma ya buga, kawai sai dutse ta yi wuta ta fashe. Ya sake bugawa, ta yi wuta ta ƙara fashewa. Manzo Allah ya ce, wutan nan da ta yi, an nuna mun mun ci Farisa da yaƙi. Wuta na biyu an nuna mu mana mun ci Rumawa da yaƙi. Manzo Allah fa tun suna garin Madina ana nuna masa ya ci su fafawa da yaƙi. A lokacin su Abu Safwan shine kwamandan mushrikai na garin Madina. Suka taru, sun zo da su yi yaƙin. Duk wanda dai hayo sai sahabbai su harbe shi. Me dai faru? Allah maɗaukakin sarki ya turo wata irin iska mai bala'in ƙarfi. Wannan iska da guguwar da ta zo ta kaɗa su, ta kora su, ta rikita su. Shine Allah ya ce, waraddallahu allazina kafaru bi gaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya dagargara kafiran. Kafiran Makka ko idan su ba sa iya gani, hanya ba sa gani saboda ƙura. Kai, wata mata ne take rarrafowa, tutan mushrikan Makka ya faɗi, ta rarrafo, ta ɗaga tutan haka, tana tsayuwa, tana zaune, tutan na hannunta haka. Sahabbai suka hango su. Shine Hassan bin Sabit ya ce, ala ablik Aba Sufyan anni mughalgalatan faqad bari alkifa'u bi anna suyufana tarakatka abdan wa abdu dari sadatuha al-ima'u. Yace ku isar da wannan sako zuwa ga Abu Safwan. Yace mugalgalatan faqad bari alkifa'u, ya ce bi anna suyufana tarakatka abdan. Yace takwabinmu ta mai da kai bawa, ka ji kunya Abu Safwan. Takwabinmu ta mai da kai bawa. Yace ka zama bawan ma ko bawan mata. Yace saboda shugaban mai riƙe muku tuta kowa ya gudu, mace ce jagoran ku, ita ce shugaban ku. Tun daga nan Abu Safwan bai ƙara fitowa yaƙi ba. Yace ya haƙura saboda wannan waƙa da aka masa. Don haka idan ka shiga bala'i, wa ya kare su manzon Allah? Allah. Waye dai ci gaba da kare mu? Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama an taɓa kawo masa nama mai guba. Wata mata ta kawo masa naman cinya akuya mai guba. Manzo Allah yana yanka ya ci, ashe da guba a ciki. Manzo Allah ba abin da ya same shi. Ya miƙa masa sahabbansa, wani sahabi yana ci ya faɗi ya mutu. Manzon Allah aka so a kashe, sai Allah ya kare shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka aka gama gazawat Kandak. Allah ya ce waraddallahu alladhina kafaru bi ghaidihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah mai ƙarfi ne, Allah ya tarwatsa rundunar su. Abin da ya ba wa manzon Allah wannan dama shine dogaro ga Allah.
Mika al'amarinsa zuwa ga Allah. Amma kaiton musulmai a yau suna neman taimakon wani wanda ba Allah ba. Ka ji wai musulmi yana ce ma wani Allahnsa, yana bautan wani ƙato mai kashi, mai cin abinci, mai buƙata irin naka. Don haka mu ba ma bautan kowa sai Allah. In mun shiga bala'i, ba ma kiran Inyasi, ba ma kiran Tijjani, ba ma kiran Shehu Usmanu, ba ma kiran Ra'asul Jarima, ba ma kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah kaɗai muke roƙo. Don haka matasa, abin da nake so, idan kuka shiga bala'i ko kuka shiga masifa, kar ku tuna kowa sai waye? Wa da ku tuna da shi kuka shiga bala'i? Allah. Don haka mu riƙe Allah madaukakin sarki, zai kawo mana mafita. Allah ka kawo mana mafita cikin al'amuranmu. Ina ganin za mu dakata a nan. Insha Allah sati na sama za mu tashi fa iza qila laka ma ma'anar ibada. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka yi, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Dan uwa Malam Yusuf, muna ƙara addu'a Allah madaukakin sarki ya fito da shi cikin lafiya, Allah ya bashi kariya, Allah ya tsare shi. Ina ganin da mu dakata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.